بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu dama cikin yardarsa da ikonsa da ƙaddarowarsa muka haɗu a wannan unguwa mai suna na Gagi, Ƙaurar Yola, a cikin unguwa ko kuma a cikin garin Gagi, a wannan masallacin mai tarin albarka na Sheikh Usmanu bin Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi. Ya bayan Allah, bayan wannan ƙara jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna karanta muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna fatar amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. A gaskiyar magana ba wani dogon karatu zan yi ba, malam ya gama karatu. Illa dai a matsayin ina sakatare na wannan kwamitin, aka ga ya kamata in taso na waɗi ko da kalma biyu ne kamin mai gidan ya taso. Karatukan da malamai suka yi muna, na farko Malam Awwal mai suna Takwara ya riga ya karatu, ya ba mu madara karatun cewa mu tsaya ga sunna, ita ce jirgin Nuhu, jirgin tsira. Duk wanda ka kama in baka kama Annabi ba, sunan ka rusasshe. Dokta ya zo ya ce to shikenan, tunda an gada mana sunna, to shi ko zai jawo hankalin matasanmu zuwa ga sanin daraja da matsayi da mahimmanci da kima na mahaifa, wanda duk mai son rayuwarsa ta yi kyau duniya da lahira, to dole sai ya duka ma mahaifansa ya yi yadda suke buƙata, matsawar cikin abin da za a yi musu babu saɓon Allah. To da mun tashi a wannan karatu ya haɗu. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Mu da aka karantar, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. To ni ɗan gajeren abin da zan faɗa cikin 'yan mintunan da za na yi, tunda malam ya kawo mana sunna, malam ya ƙaza mu ga hanyar wa mahaifa da'a, to ni ko zan taho da abin da in ba a san shi ba, ba za a san mahimmancin sunna ba. Idan ba a san shi ba, ba za a san mahimmancin uwaye ba. Shine menene falala ta Alƙur'ani mai girma. Idan baka san Alƙur'ani ba, ni ina magana Alƙur'ani, ka iya karatunsa tilawatan in ta samu, wa hifzan in ta samu, wa tafsiran. Wannan in ka ji duk hadisai mahi yawa da suke kawo falala da daraja ta Alƙur'ani, to tuna jingina wannan ne. Awwalan an ta'rifahu tilawatan aw tilawatan wa hifzan wa tafsiran wa amalan. To idan duk mutum ya san Alƙur'ani a haka, to ya gama sanin darajar uwaye, uwaye ne za su yi kima, za su yi mutunci. Kuma ya gama sanin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba zai haɗa kowa da shi ba. Ba a cewa Annabi ya ce, ce wane ya ce, a'a. Duk da wanda ka ji an ce mai Annabi ya ce, sai ya ce wane ya ce, bai san Alƙur'ani ba, bai san Alƙur'ani haƙiƙanin Alƙur'ani ba. Da haka inda aka ƙware mu mahi yawa, ya bayin Allah, ga munan matasa ne muka tattaru muna wa Alƙur'ani shan ruwan kaji ko shan ruwan tsuntsaye kukkukut dan ka a ce ba mu yi ba. Wanda da yawa ma mahi yawan uwaye ba su ko ɗauki Ƙur'ani da wani mahimmanci da daraja ba. Shi na har yanzu ma za ka ga mahi yawa alaramomin Alƙur'ani ga sunan, ga irin wa'yan ga yaran matasa da Allah ya wa baiwa da Alƙur'ani. Kakka yi zaton Ƙur'anin ɗaya na so a kawo shi min fatihatihi ila nasihi, wallahi da tafsirin sa akwai.
Duk wanda ka gani nan cikin alalmomin nan, in ya tsaya nan wa'azi zai yi maka, wa'azi zai yi. Amma duk da haka cikin al'umma akwai wanda a ganin su ba su da aikin yi ne, ba su da mi, wallahi ba su da aikin yi. Kuma kun san haka take. Yau yanzu wanga alaran na iya zuwa bai da ko sisi, bai da ko sisi, amma ga Qur'ani, daga Fatiha zuwa Nasi, ba yazo 60 ba, akwai su, akwai shi. Amma yanzu in kana daɗe ya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya mi, wanda bai samu ba, kushen wanda bai samu ba. Sai alaran mai ya sallama da guntun Qur'ani ne, Qur'ani ne cikin ajilhu, da dogon Qur'ani, afwan to, da dogon Qur'ani ne a jilhu, ina nufin ƙananan nan waɗanda ake sa a jilhu, ya sa abi ne a jilhu, da ɗan asawaki ne, da ɗan guntun wando ne. Ya to ya sallama, assalamu alaikum. Aka ce wane na? Ce wane na? Sai ka ji an ce wallahi shi ustaz akwai damuwa gare, wallahi akwai damuwa gare. Yana tahowa tana fitowa ɓangare, sai a samu wata mai mota wadda wani mai mota ta taho mota kanta nishi ta kai, sai ka aza ita ma kai kallon ta ma ya zama maka abin shawa, ka ganta ɗaya irin yadda tsarin ta yake. Sai ka ji ana cewa to shi ustazin ga bata lokaci ne kai. Daga nan ya to sai ka ji an ce bata nan, sai ka ji tawar cewa kai ni ka dame ni, kai ni wallahi lura gaban iyawa, kai ka cika damuwa. Can sai a ce mata to ke tun da kina maciyaciya, ta yi Qur'anin zai baki ko ayoyi zai baki? Uwaye ko za su rudewa hasararriya. Kai ko yarinyar ta yi tsaye cewa sai alaramma, sai ka ji uwan na cewa maciyaciya, arziki na binki, kina rushewa, maciyaciyar banza. To ta yi tun da baki gadi arziki ba, ga inda zaki daula, ki sha daula, ki yi mi, ga mota, ga babban gida, ga AC, ga mi. Amma babu ko Fatiha bai iya ba, ko Fatiha bai iya ba, sallan ma bai iya ba. In ma ta sai sallah marin ta zai yi. Kuma in ta yi magana ce ɗiyan maciyata, kakki sake ta san sallah, in ba haka ba kina yi gidanku. In ko wurin alaran mana ga qiyamul laili, ga diba hadda, kullum sai ta diba ɗauko duba min, a yi hizo 10, ga salati, ga istighfari, ga hailala, ga takabiri, ga sanin annabi da kima ta yi da mutuntawa. Amma tun da alaran ma bai kawo manyan kaji, bai hawan babban mota, an ramma abin da yake da shi, saboda ba a san alkur'ani ba. Alaramma ya yi duk wanda ba alaramma ba, duk abin da kaga an bashi duniya. Yanzu duk Najeriya wani na maku ba tsohon gada a sama ba, wanda yana nan yana ga samu ko shi na sama ko? To wallahi ko rabin rabin matsayin wanga bai kai ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi bai kai ba. Duk wannan tarkacen tarkacen banza ne wallahi, kuma ba za mu gane ba sai mun je kiyama insha Allah, insha Allah sai mun je kiyama. To amma abin ban takaici, ina mahaifanmu, ina matasanmu? Matasanmu muna wasa da sanin alkur'ani. Sai ka ga matashi ya je ya sha boko, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha physics, ya sha, ya iya geography, ya iya turancin ga kana cewa uwa ta ta shi ko baba ne, ya iya shi har ya gaba ne, ya gaba ne. Amma ƙur'ani shu babu komi. In yanzu ka to kace mai duk abin da zaka tambaya ta ɓangaren wancan ɓangaren science subject ɗin nan, science waɗanda aka zama likito da mi, kullun ciki yake, kullun ya sani ya kara makallahu. Amma wallahi abin ban takaici, da za ka tsure shi ka ce mai ma huwal Qur'an, wai me aka ce ma Qur'ani? Sai ka ya ce a Qur'ani littafin Allah, ai aka dai zai ce maka. To da Allah yanzu misalan yan ƙanana, in na to ni ce maka kai dan boko, kila kun te ana muku jarabawa aji, an ka tambaye ka what is social study, sai ka ce min social study, ni za ka ce min tsayin kaɗai za ka yi? Eh, na tambaye ka ɗaya ni ce me, ai na san littafin Allah nan ce ma huwal Qur'an, sai ka ce min littafin Allah. To kuma maki ɗaya zan baka, sai in baka maki haka, ban da baka maki. To yadda za a tsire wannan wurin gawa, ina ganin za mu sha buloli fa, Allah za mu sha buloli. Ba mu ko san meaning ɗin Qur'anin ba, ba a san meaning ɗi ne ba, bale a san daraja ta yi, a mutunta shi.
Yau za ka ga malaman Alƙur'ani su an ka hirenawa. Yau da za ka ga malaman Ƙur'ani masu karantarwa, malami ne mai bashi hadda, mai faɗa mai fasarar Ƙur'ani da tarbiyya ta ƙwarai, 500 ga wata sai su gagara. In ya koro sai a ce su mallaman gaba san Allah ba. Wallahi mallamin Allah ka koro malami, ka koro ɗalibi. To waɗa mi wanda mallamin Allah da Allah waɗa mi shi. Makaranta da ka kai ɗanka ga tam ka biya 100,000, 100,000 ka biya, kuma kai ka zuwa banki ka biya su baka tela ka je ka kai musu. Nan ko da kyar da bane yaron nama in ya matsa haka dungura mai a ce don Allah ta himika musu, su wallahi sun dami mutane. Kai sai ka ce dole mu wallahi inda ma kai wallahi ni hishe ku zan yi makarantar ga in ka hishe su ka aje su gidanka mi ruwan kowa, saboda ba a san darajar Alkur'ani ba. To ka sani duk abin da zaka koya duniya bai kai ka iya magana Allah ba. Dan magana Allah babu sako cikinta, ko akwai sako cikinta? Magana Allah babu laifi cikinta, ko akwai laifi cikinta? Kai magana Allah ɗaya kai karantawa a baka lada. In ko akwai wani abu da za ka karanta a baka lada, kawo mishi. Biology in ka karanta ana baka lada? Physics, chemistry, na kada baka lahu ana baka. Amma Alkur'ani duk ka karanta harafi sai an baka lada 10. Duk harafi. Kaga mutum ya shekara 30 40, in ka ga yana karatun Fatiha sai ka yi hawaye. Alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, wai mai dama dama nan nan, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wani azuma kai amin ma cikin ayat take. Kuma da zaka to ka ce mai a gyara kaza, zai ce kai kaza kaza ka ko da an ka ihu uwarka karatun Qur'ani ne kai. Ai uwata an ka aihuwa kana raye, Qur'ani kan ya rige ka tahowa. Kuma Qur'ani ba Hausa ta ba takata ba. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Qur'anan arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'ani ba yaren kowa bane, larabci ne tsantsa, kuma dole ka koyi larabci in kana son ka san Alqur'ani. In an ka ce mai ka bambanta ha babba da ha ƙarami, ha babba da ha ƙarami, da ha ƙarami mai ruwa, an gane su ko? Mun san ha ƙarami mai ruwa da ha ƙarami da ha saɓe, kun ga akwai ha saɓe. To mu bambanta su. In na ce waɗanga ina magana ha'un da ha'un da ha da wancan, duka mu bambanta su, da ainun da hamza a bambanta su. Sai ka ji ce kaji to ni balarabe nake, ai ba a min dogon wuya ba, ban da dogon hanci, ni makoshi, wai izgili ma zai yi da kai da kace a gyara. Wai satara za ka gane izgilin da kaka yi idan an ta inda kaka gane cewa abin da aka waɗa maka can gaskiya ne. Don haka dole mu san Alƙur'ani, mu san matsayin Alƙur'ani, mu san Ƙur'ani maganar wace. Alƙur'anul Karimu kalamullahi ta'ala, shi dai magana Allah ce madaukin sarki. Ka san magana Allah, wa aka saukan mashi, kasancewa almunazzilu ala nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sauko ma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'jiz bi alfazihi, wanda ya gagara a to da iri ne, ya gagara duk ƙwarewar Larabawa. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba jahilai bane, ko kana nufin jahilai ne? Ba Larabawa bane, sun iya larabci. Bari in waɗa maka baje koli gare su duk shekara na gwada na ƙwarewa wurin gwajin wa iya larabci, a tsara waƙa a larabce a to a yi gasa. Ko da hausarka wallahi jahili bai iya waƙa, takwali bai iya waƙa. Ko takwali na iya waƙa? Wallahi takwali bai iya waƙa. Wallahi duk wanda kaga kaddara bata sa yi karatu ba, kaga yana iya waƙa, da yayi karatu da an more, dan takwali bai iya ta. To shirya wuri aka yi a shekara ana gasa irin wannan saboda ƙwarewarsu da iya larabci. Amma ƙur'ani da yake gagarau ne, gagarau ne, Sai Allah ce to in suna iya, qul in shama'atil
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To na alaran ya ƙara kawo muna rarrabe, yana son mu ɗo abin rarrabe rarrabe. Yanzu Qur'ani sura nawa gare shi? Akal makala banni da yaran ga. Eh? 114. Haka ne ko? Su aga Alqur'ani min fatati ila nasihi. To yanzu cikin sura 114 su masu wa annabi gani gani suna ganin annabi shi ya kirkiro, an gane ko? Suna ganin shi ya kirkiro, suna shakku. Sai Allah ce to babu matsala, ai idan ni annabi ya kirkiro, kuma mutane ne ko ba mutane bane? Kuma laraba ne ko ba laraba bane? Kun iya larabci kamar yadda iya larabci. To cikin 114 ku taho mana da sura guda wadda ta yi daidai, a samu cikinta akwai balaga irin ta alkur'ani, akwai mantik irin na alkur'ani, da sarrafi, sarfu da tsari, nizami daidai daidai wa daidai, kuma a aza abu kowane inda ya kamata yadda ya kamata. In kuna iya cikin 114 ku taho da guda tak in kuna iyawa. Za a iya. Yanzu kai abin da Allah ya ce duniya duk su haɗu da mutane da aljannu da kowa su kasa tahowa da sura ɗaya, kaka wasa baka iya shi ba, kaka wasa baka iya shi ba. Har yanzu baka jin ciwo a kalle ka baka iya karatu ba, wai hadda ba ma baka jin ciwo a kalle ka baka iya karatu alkur'ani ba, baka jin ciwo dan ka lalace ka tambaɗe sauna kai wata uku wani wallahi bai buɗe Qur'ani ya karanta ba. Kai wallahi wani in ka ga ya ɗauko Qur'ani daga Ramadan sai Ramadan, amma kullum yana riƙe da lalatatta. In ya hau Facebook ya sauka, Instagram ya sauka, Twitter, WhatsApp, TikTok. Amma wallahi da zaka ce mai to ga Qur'ani sai ce kai wallahi ni wanga ai ko tsarki ban da. Wai ko tsarki bai da shi bale ya ɗau Qur'ani. Lokaci yayi? Dama na ce za mu gaisa ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allam. To ba matsala. Doron da Allah ya kaddar mu dawo inda ni aka sake dawowa, in ina raye ni samu dama zan dora inda ni tsaya. Alaran ma ayar da ka karanta mana ka riƙe mana ita, ko kai ko wani wa'anda annan wanda in dai hanni na yi karatu to a riƙe mana za mu dora. Akwai inda mun ka dosa insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai da muka yi Allah ka gafarta mana. Wannan unguwa Allah ya mata albarka, Allah ya wa mutanen ta albarka. Wannan kwamitin wannan masallacin Allah ya ƙara mara rayuwarsu albarka. Allah wannan tarban da suka yi mana suka zo suka saurari alkur'ani, ya Allah da mu da suka yi mana tukuci cikin aljanna. Allah ka ga halin da muke ciki, Allah ka sa mu ƙarhin shinkafa. Allah duk wanda a wurin ga da wanda aka ci suwa da wanda ka ci suwa, Allah ka sa mu ƙarhin shinkafa, mu yi ƙarhin ce wani. Allah ka ga halin da ake ciki yanzu, gumi na ba mu barazana ya Allah. Allah ka magance mana wannan matsala. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa
Yan uwa musulmi, kun ji wa'azin Izala, kwamitin da'awa kenan. Wannan shine irin salon wa'azin kwamitin da'awa. Ina gani ai ba laifi ko? Alhamdulillah. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kamar yadda Alaramma ya yi muna addu'a, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki yadda mun ka taru a nan, Allah ka haɗa huskokinmu a cikin aljanna maɗaukakiya. ‘Yan uwa musulmi, Alaramma ya ja hankalinmu akan neman ilimin Alƙur'ani. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ba mu ikon haddace Alƙur'ani baki ɗaya. Dukkan muna Allah ya ba mu damar haddace Alƙur'ani ba tare da ɓata lokaci ba.
Aski ya kawo gaban goshi. Za mu kira babban malaminmu, babban darekta na da'awa na jihar Sokoto, kuma waton na'ibin limami na nan kusa gare ku, unguwar Rogo Cimarai, sannan kuma wakili to masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya min gyara, an gyara kuma. Muna roƙon Allah, Allah ya saka da alkhairi. Shi zai zo ya ci gaba da karatu. Tare da shi akwai alaramma mai ɗamarar sarki soja, wannan da mun ce shi zai zo ya jama malam baki, waton alaramma Abdullahi Muhammad. Falyatafaddal mashkuran.